La ilaha illallah.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نعم، بسم الله.
Maybe حتى كتب التي نتدرس يكتب. نعم، بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
To bayan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a cikin wannan surar a yinda Annabi Musa ya je yin munajati da Ubangijinsa, kamar yadda muka bayani jiya, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi zance da shi. Bacin ya yi zance da Annabi Musa, Annabi Musa ya nemi ganin Allah, ya ce arani arni anzur ilaika, ma'ana arni nafsaka, ka nuna min zatinka in duba zuwa gare ka. Ubangiji ya ce lan tarani, ma'ana ba za ka iya ɗaukan wato ganina ba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce da Annabi Musa ya duba zuwa ga wannan dutse na Ɗuri Sina'a, fa iza staqarra makanahu fa sawfa tarani. Idan ya tabbata a inda yake, tun daga dutse nan ya fi ka kuwa da ƙarfi, inda ya tabbata a inda yake irin tajallin da zai bayyana gare shi, to fa sawfa tarani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Yayin da Ubangiji ya tajalli ga wannan dutsen, ja'alahu dakka, sai wannan ya sanya wani dutsen ya zama kamar gari, ya zama dandakakke. Shine malaman tafsiri suka ce ai zahara min nurihi qadarun nisfi amulatin, kamar wani haske ne wato ya bayyana wanda bai fi gwargwadon wato gabar ɗan yatsa ba. Wa harra Musa sa'iqa falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Shine Allah ya ce ya Musa inni tsafaituka, haƙiƙa ni na zaɓe ka alan nasi, na zaɓe ka akan mutanen zamaninka, bi risalati ko kuma bi risalati da aikina, wa bi kalami, kuma na zaɓe ka da zance na, zancen da na yi da kai. Fa khudh ma ataituka min al-fadli, ka riƙi abin da na zo maka da shi, abin da na baka na irin fifiko da na baka, fifita ka da ne, ko kun mina shakiri li'an umi, ka zan kana masu godewa da ni'imomina. Na'am.
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in, muka rubuta masa fil alwahi a cikin allunan na attaura, ai alwahi taurati shine alluna na attaura, wa kanat min sidril jannati. Malamai suka ce shi ko wannan allunan na attaura wato daga magarya ne na aljanna suke, au zabar jadi ko kuma zabar jadi, au zumar radi ko kuma zumar radi, sab'atun au ashratun. Malamai sun ce alluna ne guda 7 ko kuma guda 10, amma allunan nan saboda ƙarfin su raƙuma ne suke ɗaukan su.
Amma saboda kuwa ta Annabi Isa, ƙarfin annabta, haka ya ibo su da hannunsa. Annabi Musa haka ya ibo su da hannunsa ya taho da su. Shine ya ce Allah ya ce wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in, muka rubuta masa komai a cikin wannan allunan la'at taura, yutaju ilayhi fid dini, duk abin da za a buƙace shi a cikin addini, abin da su bani Isra'ila suke da buƙatarsa, ba abin da ba a rubuta musu a ciki ba. Mau'izatan, kuma dan ya zamo gargaɗi, ya zamo izina, wa tafsilan, gashi kuma ya zamo mai rabewa, li kulli shay'in, ga komai, duk abin da suke buƙatarsa na hukunce hukunci, wannan littafi zai rarrabe musu shi, ya rabe musu shi. Allah ya ce fa khuzha bi quwwatin, ay qablahu qulna muqaddaran. Malam ya ce shin fasar yake cewa ma'ana muka kaddara qulna, ma'ana Allah ya ce muka ce wa Annabi Musa fa khuzha, ka riki ita at-taura, bi quwwatin, da ƙarfi, ma'ana bi jiddin, da ƙoƙari, wajtihadin, da ƙoƙari. Haka Allah ya ce masa ka riƙi al-taura da ƙoƙari. To ta nan wato shi sa malamai suke cewa ba yadda za a yi mutum ya samu ilimi sai da wahala, dole sai ya yi gogayya. Tunda har Ubangiji ya ce wa annan Musa ka riƙe attauran nan da ƙarfi da ƙoƙari, suka ce in dai ilimi kake nema, a ce ka sami ilimi kana kwance cikin jin daɗi, a sai ka yi gogayya in dai ilimi ne mai albarka. Kuma ta nan za ka fahimci wato irin mu'amalar da Ubangiji yake yi da kowane annabi. Ita annabta wata da'ira ce mai girma da gaske. Ka duba dai a nan wajen wato yadda Ubangiji yake mu'amala da annabawa, yadda suke zance da Allah. To amma mu'amalar da Allah yake yi da shugaba sallallahu alaihi wasallama ba irin ta kowa bace, saboda girman daraja da girman muƙami. Kaga nan Ubangiji shi Annabi Musa an ce mar fa khuzha bi quwwatin, ka riƙe ta da ƙarfi. Can ma annabi Yahaya haka Allah ya ce masa ya Yahaya khudhul kitaba bi quwwa, ka riki wannan littafi da ƙarfi. Amma ku a janibin shugaba sallallahu alaihi wasallama sai Allah yake ce masa taha ma anzalna alaykal kitaba ma anzalna alaykal qur'ana litashqa, ba mu saukan ma wannan alqur'ani ba dan ka wahala, ka bi shi a hankali ba mu, saboda shugaba yana sallar dare, yana sallar dare, yadda ya zo a cikin hadisin Sayyida Aisha, har kafafuwansa alaihi salatu wassalam su dinga ɗagawa. Ya ce ba saukan ma wannan alqur'ani ba domin ka wahala. Kaga can ma in Jibrilu ya zo suna karatu da shugaba alaihi salatu wassalam, in Jibrilu yana karanta alqur'ani, shugaba yana saurin cafar alqur'ani, suna karantawa tare. Nan ma sai Allah ya ce ka yi a hankali, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu. Kada ka yi gaggawa ka dinga motsa harshen ka wajen karɓar alqur'ani, ka ba a hankali, mu za mu tattara ma shi. Wa murƙau maka, ka umarci mutanenka ya huzu bi ahsaniha, su yi riko da mafi kyawunta. Ma'ana a cikin Attaura idan an ce wannan abu mai kyau ne, wannan abu shine mafi kyau, to ku riƙe da abin da yake mafi kyawu. Kamar yanzu misali idan mutum ya ma abu na ta'addanci, karama daidai da abin da ya ma wannan daidai ne, baka yi ta'addanci ba. To amma ka yi afuwa shi ya fi. To shine sai Allah ya ce ya akhuzu bi ahsaniha, to si riko da abin da yake mafifici da shi za ku yi riko. Sa'urikum daral fasiqin, da sannu zan nuna muku gidajen waɗanda suka yi tawaye da Allah, ma'ana garuruwansu. Shine ya ce fir'auna wa atba'ihi, shine fir'auna da magoya bayansa, wa hiya Misra, ita ce Masar, lita'tabiru bihin, domin ku yi izina. Ubangiji ko ya nuna musu irin ɗagawar fir'auna da irin ɗagawar da yi, sai ga shugaba ke ɗaya Allah ya zo ya share shi da shi da mutanensa nasa gabaki ɗaya, uwa ba a yi su ba. Sa'asrufu ana ayati.
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce sa'asrufu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi, da sanni zan juyar da wa'annan da suke girman kai a ban ƙasa, bigayar haƙi, ba tare da wani haƙi ba, haka kawai suke yin girman kai, suke takabburi, da sannu zan juyar da su ana ayati ga barin ayoyina, ai da la'ila ƙudurati minal masnu'ati, dalilai abin da suke nuni akan ikon Allah, minal masnu'ati, daga cikin ababen da Allah ya halitta, wa gairaha, da waninsu, bi an akhazu lahum, shine in tozarta su, fala ya takabbaru ne, zamo nan gaba ba su girman kan ba. Wa in yaro kulla ayatin, idan suka ga dukkanin wata aya, la yu'minu biha, ba sa ba da gaskiya da ita. Wa in yaro sabilar rushidi, idan suka ga tafarki na shari'a na gaskiya, allazi ja'a min indillahi, tafarkin da ya zo daga Allah, la yattakhizuhu sabila, ba sa riƙon wannan tafarki, wato ba sa riƙon sai ya zamo tafarki ya sulku da za su bi shi. Wa in yarau sabilar gayyi, idan kuma suka ga wani tafarki wato na ɓata, shine abbalali, yattakhizuhu sabila, sai su riƙe shi, wannan shine abin bi. Zalika sarfu, wannan juyar da su ɗin da Ubangiji ya ce da sannu za mu yi mu juyar da su gabarin ayoyinmu, bi annahum kazzabu bi ayatina, sababinsa saboda sun ƙaryata ayoyinmu, wa kanu anha gafilin, sun zamo marabkana gabarin ayoyin namu. Yawa, sun zama sun rabkana ga ayoyi, Ubangiji yana ta bayyanar da su, amma kuma sun rabkana gabarin su. Shi Allah abin da yake so, duk sanda wata aya ta zo, duk sanda aka ce ga wata aya, to kai itibari da ita, kai tadabburi a cikinta. Ko da wannan ta sauka akan su can su Fir'auna, to al'ibratu bi umumin lafazi la bi khususis sababi. Yawa, sai ka duba duk abin da yake faruwa nan, ka dinga tadabburi, kana gane lamarin Ubangiji. Yanzu yau an mutu, gobe wannan ya mutu, wani abu ya faru, yau shu ya wuce. Ba kawai ka zauna cikin gafala ba, a'a, ka dinga tadabburi cewa fa wannan abin fa Allah ne yake nuna ikonsa, kai ma kana nan zaka wuce. Na'am.
والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Wallazina kazzabu bi ayatina, wa'annan da suka ƙaryata ayoyinmu, waliqa al-akhirati, kuma suka ƙaryata da haɗuwan nan ta ranar lahira, shine tashin alƙiyama, habidat a'maluhum, ayyukansu sun ɓaci. Ma amiluhu fid dunya min khairin, duk abin da suka aikata a nan duniya na alkhairi ya riga ya ɓaci. Kasilatul rahimi, kamar sada zumunta, wa sadaqatin, da sadaka, fala thawaba lahum, babu sakamako gare su, li adam sharɗi, saboda rashin sharaɗinsa. Me sharaɗinsa? Imani. Shi kafiri duk abin da zai yi, ya zo ya ce ai zai tallafa muku, zai kawo muku wani agaji, zai muku menene, zai kawo muku agajin lafiya, agajin ruwa, agajin menene, in dai babu imanin nan, wannan habidat gabaki ɗin rushewa zai, ba zai amfani shi ba, saboda sharaɗin imani. Waje ɗaya ne tak za ka ga mutum bashi da imani, babu musulunci, amma sai kaga Allah ba shi wata kulawa, shine wanda ya kula da zatin annabi. Wannan ko ba musulmi ba ne, sai kaga Allah ba shi wata inaya, wata kulawa. Yanzu misali Abu Lahabin, Abu Lahabin ai kafiri ne, ya mutu yana kafira, amma sai ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, hadisin Urwatu dan Zubairu, cewa duk ranar Litinin yana samun wata rahama daga Ubangiji. Aka gan shi aka ce ana Allah yana ba shi wata rahama, yana tsotsar wata rahama daga Allah duk ranar Litinin. Aka tambaye shi me dalili, ya ce li ataqati Suwaiba, saboda ya yanta Suwaiba lokacin da manzon Allah ya bayyana. Shi a lokacin ai bai san manzon Allah Rasulullahi ba ne, kawai shi yayi farin ciki dan uwansa amma haihuwa. Wannan farin cikin kawai da yi, kaga Allah sai ba shi wata kulawa. Kamar Mut'imu bin Adiyin, kaga Mut'imu ai kafiri ne, ya mutu yana kafiri, Amma saboda wata hidima da ya ga janibin manzon Allah, sai da ya samu wata 'yar kulawa, duk da ya mutu kafiri din. Kaga lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallam aka dawo daga Ɗa'ifa, an je Ɗa'ifa ba a samu, ba su karɓi musulunci ba. An dawo Maka, shugaba ya to tare da Zaidu. Shi Mud'imu shi ya shigo da shugaba a cikin juwarinsa. Sannan lokacin da Ƙuroshi suka rubuta takarda suka ce sun daina mu'amala da Bunu Hashim, aka shekara 3 cikin wannan halin. Shi Mudi'imu yana daga cikin wanda ya tashi aka kyakketa wannan sharaɗin na Ƙuraishu. Kaga da aka zo aka yi Badar, aka kamo bursunonin yaƙi su 70. Mai shugaba ya ce a hadisin Bukhari, sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Law kana Mudi'imu hayyan summa sa'alani an haula natna lataraktuhum lahu." Da a ce Mudi'imu yana da rai sai ya roƙe ni akan wa'annan mushan, wa'annan kafiran, shugaba ya ce zan ban masa su, zan sake shi saboda shi. Kaga shugaba har ya yabe shi. Harshen shugaba ku yabe ka, Allah ne ya yabe ka. Gashi kafiri ne, amma har shugaba yabe shi ya ce da a ce yana da rai, idan da zai nemi alfarma a waje na zan masa. Kaga wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Ta nan za ka fahimci wato girman kula da zatin annabi. Ga kuma shi Abu Ɗalibin wanda kaga Abbas yake tambayar shugaba: "Ma a gane ta an ammika faƙar kana yi huɗu ka waya hami anka ya Rasulullah, me ka wadatar wa amminka ne, yana kiyaye ka, yana kula da kai?" Shugaba ya ce: Innahu fi darki asfal minan nari walau la ana, innahu fi dhahdahi minan nari walau la ana lakana fi darkil asfal." Ai shi can cikin wutan ma ba za a sa shi ba, da ba dan ni ba, in ji manzon Allah, saboda kulawar da ya bani, to da can ƙasan wuta za a sa shi. A ruwayar Musulmi kuma shugaba ya ce: "Ra'aituhu fi gamarat minan nar fa akhrajtuhu minha." Na gan shi a cikin wutan, na fito da shi. To ya za ka yi? Manzo Allah shine mai komai, ya fito da shi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa wato kula da zatin annabi abu ne mai ƙarfi. Yawwa, salati, zikiri da girmama janabi na sayyidina Rasulullahi. Allah ya sa mu dace. Hal yujzauna illa jazaa ma kanu ya'malun. Ai ba abin da ake saka musu sai sakamakon abin da suka zama suna aikatawa. Na'am.
واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين.
واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار. Mutanen Annabi Musa min ba'adihi, ai ba'ad zahabihi ilal munajati, bayan Annabi Musa ya tafi zai je zai yi asiri da Ubangiji, mutanensa sai suka riƙi min huliyihim, daga kayan adansu, allazi ista'aruhu min qaumi fir'auna bi illati ursin fa baqiya indahum, wanda suka aro shi a gurin mutanen Fir'auna saboda dalilin aure, to sai ya zama yana gurin su. Kuma Allah gashi halakar da su Fir'auna da mutanensa. To don haka sai suka riƙi daga wannan kayan adan, suka riƙi ijilan, suka riƙi ɗan maraƙi ilahan abun bauta. Saga hulahu minhu Samiriyu, Musa Samiri shine sassaƙa musu shi jasadan, yayi shi badalan, wato yayi shi da jiki da nama, lahaman wadaman, lahu huwarun, wato sauti ya tabbata gare shi, yusma'u, da ake jin sautin gare shi in kalaba. Kazalika bi wad'i turabi, ya dinga juyawa saboda wato sanya masa wato turbaya, allazi akhadahu min hafir fas Jibrila, wanda ya ɗauke shi daga kofatan dokin Jibrilu, fi famihi, fa inna asarahu alhayatu fi ma yudau fihi. Wato shi Musa Samiri, lokacin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya keta musu ruwa za su wuce, to ya ga asarin Jibrilu, Jibrilu ya hau kan godiya ya zo wannan wajen. To sai ya fuskanci cewa duk inda wannan kofato na Jibrilu ya taka, wajen rai ne da shi, rayuwa yake. To sai ibi ƙasar wajen.
To bayan sun haye ruwa, Annabi Musa ya tafi zai ji munajati da Ubangiji, sai ibi wannan kayan adan na Banu Isra'ila ya karɓe shi, ya ce ku kawo shi, me za ku da shi? Ai haramun ne ku riƙe shi. Sai sassaƙa musu ɗan maraƙi, sai ibi wannan ƙasar sai zuba ɗan maraƙin, sai ga ɗan maraƙi yana ihu yana kuka. Sai ya ce musu haza ilahukum wa ilahu Musa fa nasiya. Sai ya ce wannan shine Ubangijinku da ubangijin Annabi Musa, mantawa ya tafi wani wajen neman sa. Kaji shine Allah ya ce alam yaro annahu la yukallimuhum, yanzu ba su gani ba ne cewa haƙiƙa shi baya zancar da su, wala yahdihim sabilan, kuma baya shiryatar da su zuwa wani tafarki. Fa kaifa yuttakhadhu ilahan, ta yaya za su riƙe shi Ubangiji? Ittakhazuhu ilahan, dan haka sai suka riki wannan dan maraƙin da Musa Samiri ya sassaka mun, sai suka riƙe shi Ubangiji. Wa kanu zalimin, sun kasance ko wato azzalimai ne, sun kasance sun yi zalunci bittakhadhihi, da rukun nasa da suka yi. Na'am.
ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين.
Walamma su kiɗa fi aidihim, yayin da suka fada matsananciyar nadama, ai nadumu ala ibadatihi, suka shiga matsananciyar nadama akan bautar shi dan maraƙin. Wara'au ai alimu annahum qad dallu, suka fahimci cewa lalle su sun ɓace. Wa zalika ba'da ruju'i Musa, wannan ku bayan dawowa Annabi Musa ne, saboda Annabi Musa ya tafi sai da yi kwana 40 ba su gan shi ba. Shine kwana 40 suke suna bautar ɗan maraƙin. Ƙalu, sai suka ce la illan yarhamna rabbuna, idan Ubangijinmu bai ji kanmu ba, waya gafir lana, bai gafarta mana, bil ya'i wa ta'i, lanakunanna min al khasirin, wallahi lalle za mu zama muna daga cikin tababbu. Kuma wani lamarin Allah, shi Musa Samiri ɗin nan da ya sassaƙa musu wannan ɗan maraƙin, Jibrili ne ya rene shi. Kaji wani lamarin Allah, yadda za ka san Allah yadda ya ga dama yake yi. Shi kuma Annabi Musa kalimullahi, shi kuma Fir'auna ne ya rene shi. Yanzu a in irin tunaninmu ne, tunaninmu wanda gashi nan babu wata haske a ciki, sai ka ce ai wanda Jibril ya rena shi ya dace zama waliyin Allah ko annabin Allah, wanda kuma ya taso gidan kafiri shi ya tashi ya zamo a tarwatsi. Ai haka za ka zato. To lamarin Allah ku duk ba haka ba ne. Shi yasa mawaƙi yake cewa fa Musa allazi rabbahu Jibrilu kafirun, fa Musa allazi rabbahu Fir'aunu mursalu. Sai ga Musa wanda Jibrilu ya rene shi, dan uwarsa ta haife shi ne ta hanyar zina, ta je jeji ta watsar da shi, Allah ya turo Jibrilu ya rene shi. Sai ga shi ya zama kafiri dan renon Jibrilu. Sai ga shi wanda ya taso a gidan aduwallahi, a gidan kafiri, shi kuma ya zama annabi mursali. To malam, ba Allah ne mai yadda yake so ba? Dan ga tabbatar Allah inda ya ga dama yake ajiye lamarinsa. Walamma raja'a Musa, yayin da Annabi Musa ya dawo ila qaumihi, zuwa ga mutanansa, gababana, yana mai taɓin rai, min jihatihim, saboda aikinsu, asifan, yana mai tsananin damuwa. Ƙala, sai ya ce bi isa ma hallabtumuni, wato wannan mayewar taku tamunanta, tur da wannan mayewar da kuka yi min, min ba'adi, ai a bayana, ai min ba'di khilafatikum hadhi haisu asharaktum, ta hanyar da kuka maye mu, kuma bayan na tafi sai ko kuma ku shirku da Allah. A ajiltum amra rabbikum, yanzu kwa yi gaggawa ga lamarin Ubangijinku, ku yi garaje akan lamarin Ubangijinku. Wa alqal alwaha, dan haka Annabi Musa sai jifa da wannan allunan at-taura, alwaha taurati, gababan, dan taɓin rai na rabbihi, ga ubangijinsa, fata kassarat, sai allunan sai suka kakkare. Kaga a nan wajen at-taura ai littafin Allah ne, kana sani cikin hissinka ka yi jifa da littafin Allah, wannan kafirci ne. To amma saboda Annabi Musa a nan wajen yana cikin hali ne, yana cikin, ai gashi Allah faɗa gababan, Yana cikin halin tabar rai, kawai sai jifa da wannan alluna a tauran. Shi yasa ta nan malamai suke cewa shi sahibul hali ma'azurun, wanda yake cikin hali ko na hauka ko wani hali, wani lamari ya zo masa daga Allah, hissin sai tafi, to duk wannan ma'azuri ne. Shi yasa kaga a cikin hadisin nan na Muslim da wannan mutumin nan shugaba yake ba da labarin mutumin nan da ya shiga cikin jeji, dabbarsa ta ɓace masa, kuma abincinsa da abin ruwansa tana kan dabban nan, yana cikin sahara, ya rasa yadda zai yi, ya koma waje ɗaya na sauraron mutuwa ta zo. Can sai ga wannan dabba tasa ya ganta, saboda tsananin farin ciki sai ya ce, ya rabbi, ya Ubangiji, ana rabbuka wa anta abdi. Sai ya ce, ya Ubangiji, ni ne ubangijin naka, kai ne bawana. Ya faɗa haka. Sai shugaba ya ce, a haɗa amin shiddatul farahi, tsananin farin ciki ne sai ya subul da baka yi kuskure. To sahibul hali ma'azurun, kamar wanda zai zama ko hauka ko kuma wani abu da zai zo ko wani lamarin Ubangiji tafi masa da hissinsa. Kaga shi yasa nan Annabi Musa sai ya jifa da allunan attauran gababan lirabbihi, dan taɓar rai, wato tun da ya ga an yi shirku da Allah, an bar Allah. Wa akhadha bi ra'si akhihi, sai ya ruku da kan ɗan uwansa Annabi Haruna, ai bi sha'arihi, ya riƙe gashinsa, bi yaminihi, da hannun damansa, walhiyatihi bi shimalihi, ya riƙe gemunsa kuma da hannun hagunsa. Haka ya riƙe Annabi Haruna, hannun damansa yana kansa, hannun ɗaya hannun nasa kuma ya riƙe gemunsa, ya jurruhu ilaihi, yana jansa, yana jansa ilaihi zuwa gare shi. Qala yabna umma, shi kuma Annabi Haruna ya ce, ya ɗan ƴar uwata, bi ƙasar mimi yabna ummi, wa fathiha yabna umma, arada ummi, yana nufin mahaifiyata, dan an ce uwa ɗaya uba ɗaya suke da Annabi Harunu. Dan Annabi Haruna ma yadda malamai suka ce ya girma Annabi Musa da shekara 3. Shi Annabi Harunu ya girma wa Annabi Musa da shekara 3, amma kaga annabta Annabi Musa aka fara bawa, shi ya roƙa ma, ya roƙi Allah ma cewa a haɗa shi da Annabi Harun. Ya ce, innal qauma stad'afuni. Annabi Haruna ya ce, wallahi su mutanen nan ne sirrin jaye ni ne, sun fi ƙarfi na, wa kadu yaqtulunani, sun kusanta kuma su kashe ni, fala tushmit biyal a'da'a, dan ka kada ka dariyantar da makiya, kar ka sa makiya su yi min dariya, bi ihanatika iyaya, ta wulaƙanta ni da za ka yi, wala taj'alni ma alqaumiz zalimin, kada ka sanya ni tare da mutane waɗanda suke azzalimai. Kaga ko shi a nan wajen, wato duk annabin Allah abin alfarmantawa ne, abin girmamawa ne, amma kaga Annabi Musa sai ya kama kan wato Annabi Haruna yana jan su zuwa gare shi saboda an zo da shirku. Ta nan za ka fahimci, ko kuma in ka duba za ka ga, ko a sunna za ka ga, in dai an zo da wani abu da ya saba wa Allah ko ya saba wa shari'ar manzan Allah, wannan kai shiru ba haƙuri ba ne. Kaga ai ya san annabin Allah ne Annabi Haruna, amma saboda an zo da wani abu na shirku, Annabi Musa sai ya kama kansa yana jansa zuwa gare shi. Yawa, to shi yasa ba a zuwa a taba Allah ko a taba manzan Allah ga kowaye kuwa, ko a taɓo shari'ar annabi, inda kana da dama kai shiru, a sai an kai difa'i tukuna, inda shari'ar annabi ce, ko da wanda ya zo da wannan abin ma'azuri ne. Irin abin da ya faru da Hallaju. Hallaju ai sufi ne, amma kaga da ya wani tuntaɓan baki wanda zahirin suran maganarsa ya taɓo shari'a, har da sarkin sufaye Junaidu suka yi fatawar cewa ɗauki hukunci a kansa, saboda kiyaye haƙƙin Allah da manzan Allah, saboda haƙƙin Allah da manzan Allah ya fifici na kowa, ya fi na kowa. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Na'am. Qala rabbi filli.
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم. وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه.
قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين.
Qala rabbi ighfirli.
قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين.
Na'am, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce qala rabbi ighfirli ma sana'atu la akhi. Annabi Musa ya ce Allah ka gafarta min abin da na yi ga dan uwana, wala akhi, shi ma dan uwan na Haruna Allah ka gafarta masa. Ashrakahu fi du'a'i irda'an lahu, an ce ya tarar da shi cikin addu'a ne dan ya gamsar da shi, wa dab'al lishamatati bihi, dan kuma ijewa dan kar a samu shamatatul a'da'i, makiyasi dariya. Wa adkhilna bi rahmatika, Allah ka shigar da mu cikin rahamarka, wa anta arhamur rahimin, kai ne mai jin kan masu jin kai. Na'am.
إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين.
Innal ladina takhazul ijla ilahan, haƙiƙa wannan da suka riki ɗan maraƙi suka riƙe shi abin bauta, sai na luhum gababun, da sannu azaba shine fushi zai same su min rabbihim, daga ubangijinsu, wa zillatun fil hayatid duniya, da kuma kaskanci a cikin rayuwar duniya. Haka ko ya tabbata gare su. Yahuda Allah sai jefa musu wani irin kaskanci duk inda suke, ko da a sura za ga wata wadata Allah ya ba su, amma kuma sai ka same su a tsorata suke. Allah ya jefa musu wani kaskanci. Fa uzzibu bil amri bi qatali, su waɗanda suka bautar dan maraƙin sai aka jarrabe su da su, wato da aka azabta su bi qatala anfusihim, da kashe kawunan su. Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya ce to dukkanin su banu Isra'ila su tattara a wani waje. Idan su tattara, Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai saukan musu da wata irin duhuwa, saboda haka su buɗe takobi su ta saran kansu, shine tubansu. Duk wanda ya bauta wa ɗan maraƙi to a wannan duhuwan nan za a kashe shi, wanda kuma bai bauta ɗan maraƙi ba duk irin saran da za a ba za a kashe shi ba. Haka Allah ya jarrabe su da wannan. Wa duribat alaihim zillatu ila yawmil qiyamati, kuma aka tsora musu kaskanci daga nan har ila yawmil qiyamati. Wa kadhalika kama da zainahu, kamar yadda wato muka saka musu ɗin nan, nadzil mubtarin, muke saka wanda suka masu yin ƙarya da Ubangiji. Su banu Isra'ila wato haka suke, idan sun yi laifi, suna yin laifi yanzu yanzu nan sai a ce kisa ne. Haka Ubangiji ya dora musu. Ko kuma in wata najasa ta sauka akan wani waje daga jikinsu, shikenan sai a kankare, sai shikenan sai a yanke wajen. Sabanin mu al'ummar annabi, mu al'ummar annabi ba haka ba ne. Kaga su ita al'ummar annabi inda mutum zai shekara 1000 yana kafirci ba magana kisa. Inda ya ce la ilaha illallah shikenan ba magana kisa, ya tuba. Yana cewa la ilaha illallah duk Allah ya yi wannan shirman da yi. Su kwacin kisa ne, shine tubansu. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Zarri ba, kaga yake cewa ya zo gurin, yake cewa na zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallam, sai na samu shugaba wa alaihi sauban abyad, ya sanya wani tufafi fari alaihi salatu wassalam. Yace na same shi kuma yana rintsawa, ya ce wa qadis taiqaza, sai na tarar shugaba ya farka. Yace yana farka sai ya ce ma min abdin qala la ilaha illallah illa dakhala aljanna, babu wani bawa da zai ce la ilaha illallah face ya shiga aljanna. Wannan ruwayar Buhari ce. Abu Zarrin sai ya ji abin da girma, a ce mutum inda ya ce la ilaha illallah sai ya shiga aljanna. Ya ce ya Rasulallahi, wa in zana wa in saraka, ko ya yi alfasha ya yi sata, inda ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna. Shugaba ya ce wa in zana wa in saraka, ya kuma cewa wa in zana wa in saraka. Shugaba ya ce wa in, ko ya yi inda ya ce la ilaha illallah to zai shiga aljanna. Kago wannan ita ce wato darajar da Allah ba wa al'umma annabi saboda annabi. Su ka banu Isra'ila babu wannan. Kaga sai aka ce kawai su je su kashe kawunansu, kuma haka ku aka yi. Wallazina amilus sayyi'ati.
والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Wallazina amilu sayyi'ati, wannan da suka aikata munanan ayyuka, sun matabu, sannan raji'u ana, suka tuba suka jiyo gabarinta, min ba'daha, bayan sun aikata ta, wa amanu billahi, suka yi ba da gaskiya da Allah, inna rabbaka min ba'daha lagafurun lahum rahimun bihim. Haƙiƙa Ubangijinka bayan wannan tuban da suka yi mai gafara ne gare su kuma mai jin kai ne gare su. Walamma sakata.
ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون.
واختار موسى.
واختار موسى 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
Alhamdulillah. Na'am. Walamma sakata an Musa al-ghadab, yayin da wannan taɓin rai ya nutsa ga Annabi Musa, akhadha alwaha allati alqaha, wannan allunan na attaura da ya jefar da su sai ya ruko su. Wa fi nusahatiha hudan, ai shiriya ta tabbata a cikin abin da aka rubuta fiha, a cikin wannan allunan na attaura akwai shiriya a ciki. Wa rahmatul lil ladina hum li rabbihim yarhabun, da kuma jin kai ga wa'annan da suke shayin ubangijinsu, ay yakhafuna, wanda suke shayin ubangijinsu. Wa khatara Musa qaumahu, ay min qaumihi 70 rajulan, sai Annabi Musa ya zaɓi mutum 70 daga cikin mutanensa, mimma lam ya abudu ijila bi amrihi ta'ala, daga cikin waɗanda ba su bauta wa ɗan maraƙin nan ba da umarnin Ubangiji, limiƙatina, ai ga lokacin da Ubangiji ya masa alƙawari zai zo da wa'annan mutanen, liya'tazuru min ibadati ashabihim al-ijla fa kharaja bihim, domin su je su hanzari su tuba saboda bautar ɗan maraƙin da 'yan uwansu suka yi. Annan Musa sai ya tafi da su, sai ya zaɓi mutum 70. Allah ya ce zaɓo mutum 70 su tafi da su inda yake munajati da Allah, don su je su ya tuba ga Allah akan wannan bautar ɗan maraƙi. Falamma ahadahumur rajfatu, yayin da suka je wajen munajati da Ubangiji, wato annabta ƙarfi ne da ita, kaga su za a ba a je a munajatin da su. Shi yasa Maulana Shehu Tijani yake cewa falau zarratin minhu lazaba tabaddati wa ma na niqal maktum madraka anbiya, falau zarratin minhu lazaba tabaddati. Yake cewa ita wulaya duk inda kololuwar wulaya take bata kai annabta ba. Da a ce abin da yake kamar ƙwayar zarra irin mukamin annabawa ya faɗo kan waliye gaba ɗaya sai ya ƙone su saboda ƙarfin annabawa, shi yasa ba kamar su. Falamma ahadathum rajfatu, yayin da wannan wato girgizan nan ta kama su, qala Ibni Abbas la'annahu lam yuzayilu qaumahum hina Abdul ijla, abin da yasa wannan wato girgizar ta kama su domin ba su rabu da mutanen su ba, ba su rabu da mutanen su ba lokacin da suka bauta wa dan maraƙin. Qala wa hum ghayru alladhi sa'alu ru'yata, ya ce su ne ba wa'annan ne wanda suka roƙi ganin Ubangiji ba, wanda can ya kawo su a cikin Bakara. Ƙala Musa, Annabi Musa ya ce, rabbi law shi'ta ahlaktuhum min qablu, ya rabbi da a ce ka so ya Ubangiji da ka halakar da su ai min qablu, ai qabla khuruji, tun kafin fitata da su, li yu'ayina banu Isra'ila zalika, domin banu Isra'ila su ga wannan, wala yattahimuni, dan kada su tuhumce ni ko cewa ni na kashe su, wa iyaya, Allah da ka so da ka halakar da su wa iyaya da ni, Atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna, istifham istidafin, ai ma'ana la tu'adhibna bi zambi ghayrana, ya Ubangiji, ma'ana kada ka halakar da mu da wa'annan aikin wawaye daga cikin mu, kada ka halakar da mu daga aikin su. In hiya, wato in hiya illa fitnatuka, ita wannan jarrabar bata zamo ba face wato ibtila'uka, jarrabar ka ce, tudillu biha man tasha'u idlalahu, da kake batar wanda ka so ka batar da shi da ita, wata hadi man tasha'u hidayatahu, kake shiryatar da wanda ka so ka shiryatar da shi. Anta waliyuna, ai mutawalli umurana, Ubangiji kai ne majibincin lamuranmu, faghfir lana, ka gafarta mana, wa rahamna, ka ji kanmu, wa anta khairul gafirin, kai ne fiyayyen masu gafara. Kaga a nan wajen yana daga cikin abin da za mu kula da shi. Dubi irin martaba ta Annabi Musa, dubi muƙami irin nasa, amma yake cewa atahlikuna bima fa'ala sufaha minna, yarke roƙon Ubangiji Allah kaka halakar da ni, kuma yake roƙar Allah yake cewa faghfir lana warhamna, Allah ka ji kanmu ka gafarta mana. To kai wane ne da za ka miƙe ƙafa kana ganin ai ka gama, Ubangiji ba zai ma komai ba? Ya dace mu kula, kada wani abu ko dan kana wata ibada, gaskiya ne yin ibada, ko ka samu lamana gurin manya, shi ma gaskiya ne, duk wannan gaskiya ne, amma wannan kada ya sa ka miƙe ƙafa ka tabbatar tsakaninka da Allah babu komai. Saboda duk abin da ka fahimta ga Allah, Allah yana doni ilimin bayan nan wanda kai baka sani ba. Wannan shi Alƙur'ani da'iman yana jam'i ne zuwa ga Allah, yana nuna mana mu kula da Allah. Wannan fa dubi irin mu'amalar da Allah yake yi da annabawa, irin basaɗi da Allah ya musu, da irin amintar da su da yi, amma kaga suna cikin ɗari-ɗari da Ubangiji har suna roƙon gafara. Ya kuma kai? Kuma shi za ka duba kaga shugaba sallallahu alaihi wasallama da aka zo Badar, gashi Ubangiji ya masa alƙawari, amma shugaba yana cikin arishu addu'a ya dinga yi, yana Allahumma ahaduka allazi wa'adtani, Allah alƙawarin da kai mu, in aka halakar da wannan al'umma Allah ba za a kuma bauta ma ba. Duk da yana da yaƙinin Allah ya sanar da shi Allah ya bashi nasara. To ta nan za ka ga dole ne mutum ya ji tsoron Allah kawai. Ba za ka tabbatar tsakaninka da Allah ka gama ba sai sanda ka mutu. Kana mutuwa ka tabbatar ka tafi lafiya, to nan ne za ka tabbatar ka gama da Allah lafiya. Shi yasa nan Shehu radiyallahu ta'ala anhu kullum addu'arsa da yake fara yi a cikin jama'a ko a ɓoye, Allah ka gafarta mana. Domin ma mun tsaya wa anta khairul gafirin, Allah ya gafarta mana. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abba ƙarami. To alhamdulillah, alhamdulillah, yan uwa, mun gode wa Allah. A yau ne kuma Allah ya kawo mu wato ƙarshen zaman wannan makaranta ta tafsiri, wato a wannan rana ta Juma'a 28 ga watan wato Ramadana, hijira 1446. Mun gode wa Allah, wato mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Bayan godiya ga Allah, ga salati ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, wato muna ƙara addu'a Ubangiji Allah ya saka wa shehi da alheri, Allah ya ƙara karama ga shehi, Allah ya jaddada rahama gare shi. Duk wannan abin da yake kwana duk daga cikin albarkacinsa ne. Mu ba mu isa mi wannan abu ba, amma albarkacinsa ne. Sannan kuma muna ƙara addu'a ga shi mahaifin shehi da ƴan uwan shehi gabaki ɗaya, cewa Allah shi Shehu Malam Sani, Allah ya jaddada rahama gare shi, Allah ya gafarta masa gaba ɗaya, da sauran ƴan uwa da suka gabata, wato iyayenmu da suka gabata, muna addu'a Allah ya gafarta musu. Sannan kuma muna dai daɗa addu'a, addu'an mu ta gaba, wato ga 'yan zawiya sahabban Shehu gabaki ɗaya da kuma malamanmu, dukkaninsu 'yan zawiya muna addu'a gare su, da malamanmu gabaki ɗaya muna addu'a gare su, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri, irin goyon bayan da suke mana da irin dafa man da suke yi a cikin tafiyar sha'anin addini, musamman malaminmu Wanda ya karantar da mu, wanda a gurinsa Shehu ya tura mu ya ce in je in nakalci wannan littafin, shine Saidi Malam Zubairu. Kusan mun yi saukan littafin nan da shi kusan sau huɗu, mun kai mun kawo, mun kai mun kawo. Don sauka ta farko da muka yi, in kun ga irin hidimar da Shehu ya da irin farin cikin da shi ya dinga nunawa, ban taba ganin abin da ya faranta wa shi irin wannan ba. Ashe wannan abin ya gano, ban sama zan wannan karatun ba. Lokacin da muka yi sauka ta farko ta aikar kalla haka ne kalla wallahi ban san muka yi sauka ta farko, Shehu ya dinga farin ciki, ya dinga munna, ya dinga munna. To Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka masa da alheri. Sannan musamman wato ina da addu'a ga 'yan makarantar nan ta tafsiri, su ma Allah ya saka musu da alheri. Musamman akwai waɗanda tun da muka fara ni suna riga ni ma fitowa, so da yawa ma wata ni sai na makara, wani zubin sai zan fito ma sai wani uzuri ko wani bako ko menene, amma kullum da su ake yi, kullum kwana 30 nan ba su taɓa yin fashi ba. To ina addu'a Allah ya saka musu da alheri. Kuma ina daɗa addu'a ga 'yan uwa wanda muke tare da su a nan, musamman wato babban yayanmu wanda yake uba a gare mu, wato Saidi Malam Mahadi, Shehu Malam Mahadi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya saka masa da alheri. Da kuma ɗaya baban namu da ya rage mana, wanda duk 'yan uwan shehi shi shi kaɗai ne ya rage, sai uwarsa mace, Baba Ali Tamasini, muna tare da shi a nan, shi ma Allah ya ƙara masa lafiya. Sai kuma wato ga Saidi Arabi, tun da muka fara karatun nan wata guda har yau bai fashi ba, bai yi faci ba. Saidi Arabi ga shi yayana ne, wato yana daga cikin wanda yake wato kusan shine injin tafiyar lamurkan gabaki ɗaya. To Allah ya saka masa da alheri. Ga kuma Saidi Malam Ibrahim mai ashafa, shi ma muna addu'a gare shi, wanda yana daga cikin babbar gaba na tafiyar da duk al'amuran da suke wakana a nan wajen. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka masa da alheri. Ga kuma shi dan uwana kanina da yake ja mana karatun nan, wato Malam Habibu, aran ma Malam Habibu, shi yake jan karatun nan, to shi ma Allah ya ƙara basira, muna addu'a gare shi da duk ƴan uwa baki ɗaya wanda ba sai an faɗi sunansu ba, Allah ya saka musu da alheri. Sannan kuma muna addu'a ga sauran maƙota na nan unguwar, ba za mu iya faɗan sunansu ba. Nan abin da ya shafi Hausawa Galadanci, Allah ya saka musu da alheri, suna dafa mana, suna taimaka mana gurin tafiyar addini, suna ta kusan sai in ce ni ban ga wata unguwa irin wannan ba, ba za ka taɓa jin wani abu wani saɓani ba, ba sai an faɗi sunansu ba, Allah ya saka musu da alheri. Sannan kuma muna addu'a da sauran wanda suke bibiyan mu musamman ta kafafen sadarwa, wasu a nan wasu a nesa, to su ma suna daga cikin wanda suke ƙara mana wannan, to Allah ya saka musu da alheri. Musamman wato kafafen sadarwa, akwai wanda suka ɗauki nauyin sanya karatukan nan, musamman akwai wanda suka ɗauki, wasu ƴan uwanmu da suka ɗauki nauyin sa shi a wannan tashar nan ta Tijjaniya TV. Haka suka ɗauki kuɗinsu suka ɓatar suka zuba. An nake ce ma babu komai ku bari, da kawowa ma kuka yi nan almajirai suke amfani da shi, suka ce babu komai sun yi dan hidima. To su ma suna jin mu, Allah saka musu da alheri. Da sauran wato akwai ga Aminu Baka Noma nan, wanda ƙoƙarin su ne su ma suka zo suka ɗauka ake sawa a gidan wannan gidan rediyon, wannan ya sunansa Garanti da Pyramid, ga sunan su ma haka suka ɗauki nauyin abin da su, Premier ko Premier da Garanti, haka suka ɗauki nauyin abin nan tare da 'yan uwa, su ma Allah saka musu da alheri. Duk sai bayan sun yi nake jin labari, suka zo suka ce ma ai, dan sai a ranar da za mu zo na tafsiri ma a ranar suka zo suka ce ma ai ga abin da za a yi, suka turo kuma su wanda zai dinga zuwa yana ɗaukan abu kwana 30 kullum sai sun zo da na'urorinsu. Su ma muna musu addu'a Allah ya saka musu da alheri. Sai kuma a ƙarshe muna addu'a musamman a wannan shekara akwai babban rashi da muka yi na ita yayanmu Sayyida Khadija. Muna addu'a sai diyan an zo addu'a a sa da ita, Allah ya gafarta mata. Kuma a cikin wannan shekarar mun rasa ɗaya daga cikin iyaye a wannan zawiyar, wato Saidi Malam Sa'idu Gumel. Shi ma muna addu'a Ubangiji Allah ya gafarta masa, da sauran magabatanmu na cikin gida duk ba sai mun faɗi suna ba, Allah ya san su, Allah ya gafarta musu, kuma da mu da su duk Allah ya biya mana bukatunmu, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yanzu duk da lokaci ya dan abun nan, akwai dan bayani dan minti 1 da Malam Abba Karami zai yi, sai malamin Malam Zubairu ya sanya albarka, sai malam mai ashafa, sai Saidi Arabi ya mana addu'a, sai kuma mu shiga zikirin Juma'a. Bismillah.
Alhamdulillah, da wannan lokaci da muka sami kanmu a ciki, muna wa Allah godiya. Halifa, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan karatu na tafsiri an ajiye shi kenan sai bayan sallah kuma an dawo azumi za a ɗora shi. Amma alhamdulillah, da wannan tamu ana karatuttuka tun lokacin Shehu har yanzu ba a fara ba a fasa karatu a zawiyar ba. Karatun da Shehu ke gudanarwa da safe na Asabar da Lahadi da Litinin da Talata da Laraba, kullum halifa yana gabatar da su. Asabar da Lahadi yana tafsiri, yana karanta hadisi da kuma fiqhun a dariƙa. Asabar da Lahadi. A shafa Alhamis da Juma'a ana yin ta da safe, sannan da rana kuma halifa yana karatun Alburda da kuma wato a Ruhul Adab. Sannan daga Litinin zuwa Laraba kullum akwai karatuttuka da ake zuwa halifa yake gabatarwa.
Da Umdatul
Akwai makaranta ta halifa wanda shi ya kafa ta a Sharaɗa, wanda ake sauka Alƙur'ani da hadda Alƙur'ani, tana nan ana karantar da ɗalibai a ciki. Alhamdulillah, alhamdulillah, an ba ni nasu duka ne, an ce mu yi godiya kawai, amma ba wata magana za a faɗa ba. Mune wa Allah godiya, Allah ya saka da Shehu da alkhairi, Allah ya saka Shehu da alheri.
Amin.
Mun gode Shehu, mun gode, alhamdulillah.
Amma ban san halifa zai ce na ce wani abu ba. Abin da zan ce kullum guda ɗaya ne, shi dai duk sanda na zo shi zan faɗa, saboda ni idan na zo abin da nake gani kenan kawai. Wato kullum ba a mance da ni ba, duk sanda na zo wannan mashahadin abin da nake faɗa kenan, shi kuma zan faɗa, dan abin da nake gani kenan. In tansurullaha yansurkum, idan kuka taimaki Allah, Allah shi ma zai taimake ku.
Na'am.
Yaya za ka yi ka taimaki Allah? Shine ka taimaki addini, ka tsaya ka yi wa addini hidima, ka tsaya ka yi wa hanyar manzon Allah hidima.
Na'am.
To idan kuka yi haka, shi kuma Allah ya alkawarin zai taimake ku.
Na'am.
To mu shaida ne, wannan shehi namu mai wannan halara ya taimaki Allah, saboda ya taimaki addini, ya taimaki hanyar annabi, ya taimaki bayin Allah da kyau, yawa ya taimaki mutanen Allah da kyau.
Na'am. Na'am.
Saboda haka kuma shi kuma yanzu gashi Allah ya dafi bayansa. Duk malami da ka sani a duniyan nan burinsa wato shine irin wannan abin ya wanzu a bayansa. To Allah ya yi wa Shehu Aliyu Harazimi, Allah ya ƙara masa yadda, wato baiwar da yawancin malamai wato yankin yankin ta yi musu.
Amin.
Ƙarƙarin takaman malami musamman mu a nan Kano, a ce gidanka ana karantar da ilimi, ana karantar da tafsiri, ana karantar da shi wannan littafi shi ma da Allah ya masa albarka a shifa ɗin nan, da sauran abubuwa na addini. To duk malami komai riƙarsa ya burinsa kenan.
Na'am.
To gashi shi Shehu ya saka wa Allah lamarinsa, ya sallama Ubangiji lamarinsa, kuma Allah ya jibinci bayansa, ya dafa masa, ya taimake shi, ya cika masa burinsa, ya biya masa bukatarsa.
Na'am.
Mu kuma gashi nan ya ba mana wannan kamfani, kamfani na duniya da na lahira. A cikin suturarsa muke ta ninkaya. Duk abin da muke ninkaya a cikinsa na arziki da waye, wallahi tallahi ba mu cancance shi ba. Ba wanda ya cancanta a yi maka hidima ko a mutunta ka ko a darajta ka ko a baka wani abu, wallahi baka isa ba. Albarkar tsayawarsa ce da Allah da manzan Allah, rigar wannan sutura ce muke cikinta. Saboda haka muke cewa Allah saka masa da alheri, Allah jaddada masa rahama, Allah ɗauka darajarsa, ya ƙara kusanta shi da shugaban halitta, ya ƙara kusanta shi da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim.
Amin. Amin. Amin.
Allah saka masa da alheri.
Amin.
Mu kuma Allah muna roƙonka taimakonka da tabbatarwarka. Allah ka taimake mu ka tabbatar da mu.
Amin.
Wansurna wa thabbitina, wansurna wa thabbitina.
Amin.
Sallallahu wasallama ala sayyidina wa maulana rasulillahi annabi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa la hawla wa la quwwata illa billah.
Alhamdulillah, Allah saka da alheri. Sama kalla.
Alhamdulillah, mun gode Allah. Ba shakka Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Sayyidi Man Zubairu ya faɗa, to ba shakka a daidai irin wannan lokaci kusan babu wata magana da za a yi da ta wuce wannan, cewa Shehu radiyallahu anhu ya ba da rayuwarsa ga baki ɗaya kan lamarin Allah, ya ba da rayuwarsa a kan ƙoƙari mujahada. Ban taɓa ganin wani mazhari na wani bawan Allah da ya tsaya kan sha'anin mujahada kan addini irin abin da muka gani a gurin wannan bawan Allah. Mun zauna tare da shi tsawon lokaci, haka muka taso a cikin rainansa. To sai yanzu waɗansu abubuwan ma suke dawowa cikin kawunan. A ce tun daga tasowarmu har zuwa sanda ya koma ga Allah, muna da yaƙini, kuma duk wanda yake raye a cikin gidan nan namu ya san cewa in aka ce ƙarfe 11 na dare yayi ko 12, to tabbas in ka zo za ka samu a lokacin shi garinsa ya waye. Tsakar dare idan na farka ina daga gurinmu, sai dai dinga jiyo ƙarar jan carbinsa haka. To haka irayu, haka irayu. Akwai zamanin da duk 'ya'yan gidanmu a cikin ɗakinsa muke kwana. Ai an san haka ko? Kusan mu ne ma wani lokacin mu akan katifarsa ma muke kwana. Wannan katifar wacce akan ce ta shugaba, wato min adamin hashu halikon. To daga nan dai ban kuma ganin ta ba har yanzu. Wannan katifar wacce aka ce ta fata ce, an cika ta da kaba. To a ɗakin Shehu Alharazimi to ita ce katifarsa. To in dare ya yi, to mu a kanta ma muke kwanciya. To dama da 12n nan ta yi, to sai dai ka ji shi a waje kuma ina ta sallah, ina ta sallah, ina ta sallah. Wajen ƙarfe 2 ko 3 kuma an fara munajati da Ubangiji, an fara har gari ya waye kuma. In ka ga ramuwar baccin nan, baƙi suna zuwa, sai ɗan gyangyaɗin nan da zai dinga ɗaukansa. To haka daren yanayi sai kuma a kuma ci gaba. To a haka aka rayu fa. To saboda haka kaga yadda kuma Allah ya yi, yadda Allah ya yi, yadda sai Diman Zubair ya faɗa, in tansurullaha yansurku, in dai kun taimaki Allah to shi ma zai taimake ku. Saboda haka lokacin da zai koma ga Allah ya ce ya bar zawiyar nan a hannun Allah, bai san gidan sarki ba, bai san gidan gwamna ba, ba shi da kowa sai Allah. Saboda haka gashi nan ana tafi a haka, ana tafi a haka, sai albarka. To kuma haka lamarin yake. To babban darasin da nake so ni kuma in faɗa a gare mu baki ɗaya na rayuwar shehi mai amfani da shi shine akwai wata siffa da Allah ya azarta shi da ita, wanda ya kamata dukkanin almajiransa da dukkan ahalinsa da dukkan kowa da kowa wanda yake da intisabi da wannan shehi to ya ɗauki wannan, shine yadda da baiwar da Allah yi wa wani. To wannan babu kamata. Shehu radiyallahu anhu Allah ya cika shi da wannan baiwa. In ya ga wani abu na wata baiwa a gurin mutum ya ce na yadda na sallama. To ina roƙon Ubangiji Allah ya azurta mu da wannan. Khalifa Allah ya taimaka masa, Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa. Zamansa a tare da mu da nauyin nan tun daga ranar da sai Malam Mahadi ya yi bayanin cewa to halifa yanzu Allah ya ɗora maka wannan nauyi, to wannan bawan Allah ya cancanci yabo. Cikin gidanmu irin tsarin da Shehu radiyallahu anhu yake bi na dukkan 'yan uwa na nesa da na kusa, to halifa ya ɗauki wannan, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ƙara masa ƙwarin gwiwa. Ita ma kanta zawiyan nan ta gamu da umrani mai ƙarfi daidai zuwan halifan nan namu, yadda aka raya zawiya da abubuwan da a zamanin Shehu radiyallahu anhu ma ba a yin wannan abubuwa, amma yanzu a cikin albarkacin wannan tsayawa tasa to Allah ya ƙarfafa abin nan. To muddin kuma kaga al'amari fa irin wannan ya kafu, To kar kuma kai tambaya akan ƙayoyin da ake takewa ake tsallakawa. To muna roƙon Ubangiji Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa, Allah ya ƙara taimaka masa, Allah ya ƙara mana haɗin kai baki ɗaya, ya ƙara mana son juna, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin wannan shine ruhin tafiya. Ana karatu anan yace babban abin da nake so ku haɗa kawunan ku haɗa zuciyoyinku, ku tafi tare, komai lamari duka na Allah ne. To alhamdulillah mun gode Allah, Allah ya yi mana arziki da wannan. To adda kai mana arzikin nan a farko, Allah kai mana shi a tsakiya da ƙarshen mu. Barka annabi sallallahu alaihi wasallam, dukan magabatan mu Allah gafarta musu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سيدنا محمد الفاتح.